Mu fatan da muke wannan gwamnati, in Allah ya kai mu 2027, ba ma so ma a ce gwamna sai ya fito daga gidan gwamnati mun tafi muna irin wannan wahalar da muka sha, muna bi loko da saƙo. A'a, abin da muke fata shine kawai gwamna ya zauna a gidan gwamnati, mu kuma mu je mu gaya mutane to lokaci yayi da za ku saka alkhairi da alkhairi. Mutane suna farin ciki su zo su ƙara kaɗa mana ƙuri'a mu ci zaɓen mu.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ka san abin da Hausawa sukan ce wai bayan ci zama tsegumi. To bayan mun kafa gwamnati kuma ba abin da ya rage mana mu a matsayinmu na 'yan kasuwa da muke da harkokinmu, to abin da ya kamace mu shine mu je mu ci gaba da harkokinmu, mu ci gaba da yi ma gwamnati addu'a da fatan samun nasara, saboda duk in gwamnatin nan ta yi nasara mu mun fi kowa murna, saboda mu ne muka ɓata dare, muka ɓata rana, muka aje komai namu, muka tabbatar da nasarar gwamnatin nan. To kaga in ta yi nasara mu ne muka yi nasara. Kuma alhamdulillahi gwamnati tana kan nasara, mutane suna jin daɗin abubuwan da ake yi. A yanzu in ka zo ka ce za ka ba wannan gwamnatin maki, duk ƙoran makin ka za ka ba ta aƙalla ka ba ta 55 ko ka ba ta 60. To kaga ko alhamdulillahi. To wannan percentage ɗin da aka samu mu a gurin mu 'yan siyasa abu ne wanda muke alfahari da shi, kuma abu ne wanda za mu ƙara buga ƙirji mu ce mun yi shuka, shukan nan kuma tsiron nan ya fito na alkhairi ne, kuma mutane suna amfana. Babban abin da ya jawo hankali na ma yanzu ka ga na garzayo, saboda mu wannan gwamnatin duk inda ka ga za ta yi wani abubuwa wanda ba daidai ba, to mu ne ya kamata mu zo mu sagala mata linzami mu ja ta. Duk inda akalarta ta yi mu ne za mu rinƙa tasarrafi da wannan akalai, saboda mu muka san wahalarta, mu muka san yadda aka yi gwamnatin nan ta zo. Duk wani gwagwarmaya, duk wani faɗi tashi da aka yi, babu ba ka da wani angle, ko in ce maka ba ka da wani role da ake son a buga a gwamnati wanda ba a buga shi tare da mu ba. Alhamdulillahi, kuma mu ma Allah godiya. Shi yasa muka ga duk abin da gwamnatin nan za ta yi, mu za mu zo mu ga, mu haska mata, mu nuna mata, saboda in ta yi daidai mu mun fi kowa jin daɗi, saboda mun kawo ma al'umma abubuwa na alkhairi kuma mun tallata kuma sun karɓa. To duk nasarar da aka samu mu ne muka samu nasarar nan, kuma duk akasin da aka samu mu abin mu su ya fi mana ciwo sama da kowa. Saboda mu babban buƙatar mu shine wannan al'amarin da muka zo muka yi wannan turin, Allah ya dube shi ya saka mana a cikin mizani, kuma abu ne da muke yin tawassuli da shi. Ko goshi muka sa a ƙasa, za mu sa goshi mu a ƙasa mu roƙi Allah, to za mu iya tawassuli da wannan abun alkhairin da muka yi na kawo wannan gwamnatin.
Amma 'yan adawa kuna cewa wai gwamnatin naku ta kasa yin abin a zo a gani tsawon waɗannan watanni.
To alhamdulillahi, malam Sharfaɗi, shi kullum abokin hamayya ba za ka bugi mutum ba kuma ka ce za ka hana shi kuka. A magana ta gaskiya, duk wanda ya san yadda aka anshi Kano, duk wanda ya san yadda Kano take a da, to magana ya zo ya ce maka wai ba a yi wani abu ba, to kaga wannan ko dai yana da ciwon hassada, ko kuma makaho ne irin makahon nan, ko kuma ka ce mashi murakkabi ne. Ka san akwai shi wanda yake murakkabi, shi bai sani ba kuma bai san bai sani ba. Amma wannan gwamnati alhamdulillahi ta yi nasarori kuma tana kan nasara, kuma za ta yi nasara insha Allahu, saboda abubuwa ne wanda ko da yaushe ana mata fatan alkhairi kuma ana mata addu'a. Ba wai ita ce take tafiya da kanta ba, al'umma ne suke jin daɗin abubuwan da ake, suke mata addu'a, suke fatan alkhairi. A wannan gaɓan ne ma na zo a matsayina na ɗa a gurin mai girma gwamna, nike son in ba shi shawara kuma in ja hankalinsa, saboda duk ɗan kirki yana son a ce mahaifinsa ya yi abubuwa na alkhairi, ya bar tarihi, tarihin da za a rubuta shi da ruwan gwal irin na zinare.
To wannan al'amari mu Abba ubanmu ne kuma yana mana kallon 'ya'ya, mu ma muna mai kallon uba, da shi da ɗan uwansa Comrade Aminu Abdulsalam dukkanin suna mana kallon 'ya'ya. Kuma wannan tafiya da mu da su muna ma junanmu dukkanin muna mana kyakkyawan fata kuma muna mana kyakkyawan zato. Kullum kana mutum kyakkyawan zato ba to ba za ka taɓa ganin wani abu da zai ba ka zo ka lissafa shi a matsayin laifi, sai dai a matsayin ajizanci irin na ɗan adam, wanda kullum ɗan adam abin da yake so shine abin da Allah ta'ala ya gaya mana, fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Kullum ga ɗan adam yayi wani abu ba daidai ba, to kai mashi nasiha, ka tunatar da shi, wannan shi abin da zai amfane shi. To alhamdulillahi, a wannan gaɓar so nake in gaya mai girma gwamna abubuwan da yake yi an gode, kuma ya ci gaba da yi kuma ya ƙara yi. Kuma ina gaya mashi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani yaro da ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kai mani wasiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mashi nasiha, ya mashi wasiya da cewa ka yi haƙuri. Menene haƙuri? Shine kada ka yi fushi. La tagadab, kada ka yadda ka yi fushi. Duk abin da za a zo a yi, kar ka yadda a rayuwarka ka yi fushi ko ka yanke hukunci a cikin fushi. Ya ƙara cewa mai wasiya, ya ce mashi lalle lalle ya riƙe wannan ɗabi'a, kada ka yi fushi. In ba ka yi fushi ba, duk abin da za ka yi ka yanke shi ba a cikin fushi ba, to za ka yi nasara. Gwamna, ko menene ya faru, kada ka yadda ka yanke hukunci a cikin fushi. Ka zauna ka yi tunani kuma ka yi nazari akan abin da za ka yanke, saboda kai yanzu uba ne kuma jigo ne kuma wani madubi ne wanda yake jagoranta al'umma masu ɗimbin yawa, wanda ba ma Kano ba, mulkin Kano yana shafar dukkanin wasu jihohi wanda suke arewa maso yamma. Sannan abu na biyu, ina ƙara yi mashi jan hankali, in ƙara mashi wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake yi ma wani yaro, shi ma yake ce mashi, ya gulam inni u'allimuka kalimat, ya ce ihfazillah ya hafizka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle lalle ka kiyaye Allah. Babban abin da ake so ga jagora, ga shugaba, shine ya kiyaye Allah. Duk shugaban da yake jin tsoron Allah, to wallahi zai yi nasara akan komai, kowane ɓangare abin da yasa zai a gaba zai nasara. Sannan kuma duk waɗanda suke nufin shi da sharri kuma zai nasara a kansu. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara gaya mashi, ihfazillah tajidu amamak. Lalle lalle ka ƙara kiyaye Allah. In ka kiyaye Allah, zaka same shi a gaba gare ka. Duk abin da ka sa Allah a gaba, ka kiyaye Allah, to lalle Allah zai zama maka shine jagora. Kuma akwai hadisi kudusi ma da yake cewa duk wanda yake ya zama na Allah, to Allah zai zama jin shi, ya zama ganin shi, ya zama kafar shi, ya zama hannunsa, ya zama duk abubuwan da zai yi ba zai yi su ba sai cikin abin da Allah yake so. Idan aiki zai yi da hannun shi, ba zai aiwatar ba sai abin da Allah yake so. Idan da kafa zai taka ya je, ba zai je ba sai gurin da Allah ya yarda a je. Idan magana zai yi, ba zai faɗi abin da Allah baya so ba sai abubuwa na alkhairi, sai umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Sannan kuma ya manzo sallallahu ya gaya mashi cewa ka sani cewa idan duk duniya ta taru akan ta cutar da kai akan wani al'amari, to ba za su cutar da kai da komai ba sai abin da Allah ya riga ya kaddara maka. Wannan abin dama ya cikin kaddararka zai iya cutar da kai. Saboda haka gwamna, ka kwantar da hankalinka, ka ɗauka cewa duk duniya ba wanda ya isa ya cutar da kai, babu wanda ya isa ya sa ka rasa wata dama taka ko ya cutar da kai ta kowane ɓangare sai abin da Allah ya riga ya kaddara maka. Ka sa wannan a cikin zuciyarka kuma ka riƙe Allah kuma da gaske. Sannan kuma manzo Allah sallallahu ya ƙara gaya masa cewa ka sani cewa idan duniya ta taru dan ta amfanar da kai da wani abu, ba za ta amfanar da kai da komai ba sai abin da Allah ya riga ya kaddara maka. Ka sani cewa mai girma gwamna, duk wanda zai zo ya ce kaza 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 kaza, ka sani cewa ba ka da wani gatan da ya wuce Allah, kuma ba wanda ya isa ya amfanar da kai da komai ko ya sa ka zama komai sai abin da Allah ya riga ya kaddara. Duk wanda ka gani sai dai ka zama sila na zamowai, amma dama abu ne rubutacce a gurin Allah, abu ne ƙaddararre a gurin Allah. Saboda haka ka riƙe tauhidi, ka kiyaye Allah. Kuma babban al'amari shine Shawarar da nake son in baka shine ka zama ka ƙara buɗe kunnuwanka, ka jiyo me ke faruwa a cikin gwamnatinka ta kowane ɓangare. Kada ka zama ka tsuke kunnuwanka. Ina baka shawara lalle lallai a gidan gwamnati ma ka buɗe kunnuwanka ka ji me ke faruwa. Kada ka taɓa yadda ya zama a ce cikin wa'anda ka ɗauka abokan aikinka suna yin wasu abubuwa na saɓon Allah wanda yake ya kamata a ce idonka ya kai gurin, wasu abubuwa wanda Allah baya so, ko ƙaraminsu ko babbansu, ya zama a ce ka zura ido, ya zama a ce kana da sanin me ke faruwa a koda yaushe a wannan gida. Amana ce, nauyi ne Allah ya baka. Shi yasa Allah ya gaya mana, manzo Allah sallallahu ya gaya mana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Ka sani tun daga nan gurin gwamnati take gyaruwa. Duk abin da ke faruwa daga gidan gwamnati to shine abubuwan za su rinƙa faruwa daga waje. Ma'aikatan gidan gwamnati idan suka hau kan layi suka zama cewa mutane ne wanda suke da biyayya ga Allah, ba a yin wasu abubuwa wanda suke na fusata Allah. Kowane irin abubuwa da aka sani wanda ba sai an tsaya ana lissafo su ba, to lalle lallai Allah zai sa albarka a ciki, kuma wannan zai zama madubi ga sauran ministries. Kowa zai san cewa ga irin yadda ake taka rawa a gidan gwamnati. Kowane ɓangare za a sani cewa ga abin da ya kamata a yi. Wannan kuma in ka tsaya ka kalla lokacin jagora sanda aka yi dawo-dawo, kowa ya ga yadda aka anshi gwamnati, aka anshi gidan gwamnati a hannun Malam Ibrahim Shekarau. Kowa ya ga yadda gidan ya ƙazance, kuma an ga yadda jagora ya tsaftace abin. Kowa sai da ya zo yana sha'awar gidan gwamnati. Gidan gwamnati ba za ka taɓa zuwa kaza ya zama dandalin shaye-shaye ba, ba zai zama dandalin kawo mata ba, ba zai zama dandalin karɓa da ansa ba. Kowa ya sani cewa an yi gidan gwamnati mai tsafta. To tun daga nan gun abin da ke faruwa gidan gwamnati shine ya haska ma sauran kowane ministry, kowane kwamishina, kowaye kai a gwamnati, lalle lalle ka yi ƙoƙari kai ma ka ga ka yi koyi da mai gidanka. Muna son gwamna ka samu kyakkyawar shaida irin yadda aka rabi jagora, aka tabbatar mai cewa shi mutum ne mai amana, mutum ne mai biyayya ga Allah. Ba ka da duk yadda yake da mahassadan nan, har yanzu baka taɓa ji wani ya zo ya ce Kwankwaso mazinaci ba ne, Kwankwaso maƙaryaci ba ne, Kwankwaso maha'inci ba ne. Duk abin da za ka yi dai shaci faɗi, amma Allah ya kiyaye shi nan wurin, yana da tsantseni. Kuma alƙawarin da kai ma al'umma na cewa ba za ka sako iyalinka a cikin gwamnati ba, abu ne mai wahala. Mun sani cewa ka san dama Allah ya gaya mana cewa inna ma amwalikum wa auladukum fitna. Wannan dukiyar da kuke so da wa'annan 'ya'yan da kuke so, to su ne fitinar ku. To lalle mun san ina buƙatar ka ƙara jajircewa, ka daure, akwai wahala sosai irin wannan faɗan. Ƙila ba mamaki kana yi kana yi ne ana yaƙarka. To kai ƙoƙari dai ka tsaftace saboda duniya gaba ɗaya ka sani cewa duk motsin da kai yanzu, duk wani motsin da za ka yi, duniya tana kanka, ido na kanka, babu wani inda za ka shiga ka ɓuya. Duk wani abu da za a yi gwamnati yanzu kowa idon shi a kanta yake. To muna son a yi abubuwa, duk abin da aka ɗauka na alƙawarka a cika ma al'umma. Kada a sako iyali a ciki, kada a yi gwamnati ta family, kada a yi gwamnati ta abokai, kada a yi, a'a, a yi gwamnati ta al'umma. Kuma babban abin da muke gaya maka, lalle lalle idan kai ƙoƙari ka tsarkake gwamnatinka, ka yi abin da ya dace, wallahi summa tallahi za ka yi nasara, kuma Allah zai shiga cikin al'amuranka. Ko da kana faɗa da wasu, kada ka yadda wannan faɗan naka ya shafi gwamnatinka. Me ya shafi gwamnatinka? Ko kana wannan jin haushinka ko kai kana jin nashi, mai girma gwamna, a matsayin mu na 'ya'yanka mu muna baka shawara ka ɗauka cewa kai uba ne, ka daure wannan, ka haɗiye, ka yi ma mutum mu'amala tsakaninka ga Allah, mu'amala kasancewa kai baka cutar da shi ba. Wannan shine babban abin da muke kira a gare ka. Kuma duk wanda ka ba dama muna fatan ka sakan mashi dama, ka ba shi dama. Kada ka tunanin cewa ko zai kaza ko zai kaza ko zai kaza, a'a, ka ba shi damar shi. Abin da ya rage kai ka zura ido ka gani. Idan an yi wani abu na ba daidai ba, nan gun sai ka magantu, ka ɗauki mataki. Kada ka yadda a wawure dukiyar al'umma, amma kada a yadda a yi irin gwamnatin nan sunan an ba mutum kujera kuma amma ya zama a ce da ita da babu duk ta zama uwarsu ɗaya kuma ubansu ɗaya. Ka ba mutum takardu ka ajiye mashi, amma ba ma shi yake aikin ba, kai kake mashi aikin ko wasu ne suke mashi aikin da ya kamata a ce shi ne yake yi. Kuma duk wanda ka ba muƙami, muna jan hankalinka a matsayinka na jagora na uba, ka mutunta kowa. Tsarin Kwankwasiyya an san shi cewa girmamawa ce, darajtawa ce.
Ya zama a ce akwai biyayya, wannan seniority akwai shi, na gaba lalle a bashi girman shi. Kada a yadda wani dan kana tunanin kai ɗan lele ne a gurin gwamna, ga wancan ƙila kwamishina ne ma ya fi ka, tunda shi za a je a zauna a executive meeting da shi, amma ya zama a ce saboda kai kana ganin kana da fada za ka iya taka shi. To duk wannan abubuwan mun ga misalai da yawa a gwamnatocin da suka gabata sun yi irin wannan kurakuran, kuma ƙarshe ba abin da ya haifar masu sai nadama, sai da na sani. Muna fatan ka sakan ma duk wanda ka ba dama, ka sakan masu mara su yi aiki, kuma ka sa ido ka tabbata an yi aiki tsakani ga Allah, ba a wawuri kuɗin al'umma ba, saboda mu wannan abun shine za a yi mu 'yan siyasa a ɓata mana aiki. Mu fatan da muke wannan gwamnati, in Allah ya kai mu 2027, ba ma so ma a ce gwamna sai ya fito daga gidan gwamnati mun tafi muna irin wannan wahalar da muka sha, muna bi loko da saƙo. A'a, abin da muke fata shine kawai gwamna ya zauna a gidan gwamnati, mu ko mu je mu gaya mutane to lokaci yayi da za ku saka alkhairi da alkhairi. Mutane suna farin ciki su zo su ƙara kaɗa mana ƙuri'a mu ci zaɓen mu 100% irin yadda Kwankwaso Allah ya ba shi dama daga 2011, 2015 aka kawo Ganduje. Lokacin da aka kawo Ganduje, magana ake yi ta wanda kake tunanin ma ya fi kowa baƙin jini, idan Kwankwaso ya zo ce kai ne za ka yi gwamna yau a Kano, wallahi mutane saboda suna kyauta ma Kwankwaso to za su zaɓe shi, saboda ba wai Ganduje aka zaɓa ba, Kwankwaso aka zaɓa da Kwankwasiya da aikin da Kwankwaso ya yi. An kyauta zato cewa za a zo a ɗora irin wannan ayyuka na alkhairi. To saboda haka haka muke so, ba ma son a ba mu wahala. Idan aka yi kurakurai a gwamnatin nan, mutane aka sa musu shakku, musamman 'yan siyasa wanda ake gwagwarmaya da su, wanda su ne tudun, ko in ce su ne motar da ake hawa, ko su ne gadon bayan da ake takawa a kai ga nasara, saboda su ne za su je su tallata. In aka zo aka ba su wahala a gwamnatin nan, aka zama cewa an bar su suna ta maƙala abin nan identity, kuma wasu ƙila ba mamaki ma lokacin da yake maƙalar wannan identity rinjaye shi yake yi, bai ci ba. Ya kamata a yi gwamnati a walwale, a sakan ma kowa, a ba da dama mutane su samu abubuwa su taimaki al'umma. Wannan shine tsarin gwamnati, a buɗe hannu sosai, kada a yadda wasu shaƙe wannan gwamnatin. Gwamnati ce ta al'umma, gwamnati ta 'yan siyasa. Lalle lalle 'yan siyasa ana fatan san cewa lalle demokaradiyya tana da wani abu da ake kira romo. Bayan an gama to a jawo su su amfana. Kada a yadda a ɗinka ɗebo wa'anda su ba ma su san wahala abun ba, ba san ya aka yi aka zo ba, a ce su ne za su abin nan. Kuma sannan su 'yan siyasan muna kiran su gaba ɗayansu, duk wa'annan 'yan gwagwarmaya masu daraja masu mutunci, su kuma su cire ma kansu hassada da ƙyashi da Allah, wannan zai mai da su baya. Ka yadda cewa rabanka rabanka ne, duk duniya ba wanda zai ci rabon wani. Kada ka yi gaggawa, wallahi azim yadda arzikinka ke bin ka ya fi yadda ajalinka ke bin ka. Ba abin da za ka rage a duniya na arzikinka sai ka cinye shi tas, sannan Allah zai karɓe ka. Ba wani gaggawa a cikin rayuwar duniya, kowa da arzikinsa. Ana ɗaukar cikin mutum wata 4 aka ce mala'ika zai zo a umarce shi bi katbi rizqihi wa ajalihi shaqiyan aw sa'idan. Duk wannan abubuwa ne wadda an riga duk alhamdulillah, duk mai ilimi, duk mai tunani, duk wanda ya san addinin musulunci, ya san sunna Allah, ya san abubuwa ne da an riga an yi su a rubuce, ba kuma abin da zai canza kaddara Allah. Saboda haka ba wanda zai ci rabon wani. Sannan a ƙarshe ina kira ga mai girma gwamna, lalle lalle ka riƙe ɗan uwanka Comrade Aminu Abdulsalam, kada ka yadda a ji tsakaninku, ka riƙe shi da amana, ka riƙe shi da amana, ka riƙe shi da amana, wallahi za ka yi nasara. Masoyinka ne, mu da muke tsakaninku mun tabbata masoyinka ne, kai ka san masoyinka ne, ɗan uwanka ne. Kar ku yadda wasu shaidanu su shiga tsakaninku, ku yi zama na amana. Duk damar da yake tashi ce ka ba shi damarsa, duk abin da yake nashi ne kai ƙoƙari ka yi gwamnati da shi irin yadda Kwankwaso ya yi gwamnati da Ganduje. Ganduje Kwankwaso ya san cewa ma ba mutum ba ne wanda yake ya kamata wasu abubuwan ma a ba shi dama a kai, amma saboda haƙƙin shi ne duk abin da yake ba ka taɓa ji Ganduje ya zo ya ce Kwankwaso ya take ne ba lokacin da yake deputy gwamna. An ba shi dama ya yi abubuwan da suka kama, saboda duniya tana kallon komai. Abubuwan za a gani da yawa kana ganin kamar ba za a gani ko ba a ganewa. To wasu abubuwan kafin ma ka aiwatar, in mutane suna tunani psychologically, mutum wani ko yunƙuri yayi za ka gane cewa to wannan ga abin da yake nufin yayi. Tunda mutane yanzu ilimi kowa yana da shi bakin gwargwado, Da wannan nake ma gwamnati fatan alkhairi, nake fatan Allah ya sa gwamnatin nan ta yi abubuwa wanda talakawan jihar Kano za su amfana, 'yan siyasa za su amfana, kowa zai farin ciki. Allah kuma ya riko da hannayen jagororin gwamnatin gaba ɗaya. Allah ya haskaka mu kowa, duk wanda aka ba wata dama na zuwa ka riƙe mun, Allah ya bashi ikon sauke wannan nauyin, ya zama sanadin wannan nauyin da Allah ya bashi ya zama abin da ya zama mashi share hanya na shiga aljanna. Saboda duk rayuwar da zaka yi a rayuwa ta duniya, ka riƙe ko me zaka riƙe, in wannan bai sa ka zama sanadiyar shigar ka aljanna ba, to mutum ya yi asara. Muna fatan Allah ya sa gwamnatin ta zama mai albarka, ta zama mai alkhairi ga dukkanin al'ummar musulmi na jihar Kano, wa'anda suka zaɓe mu da wa'anda ba su zaɓe mu ba. Muna ma gwamnati fatan alkhairi, Allah ya riƙo da hannayensu, Allah kuma ya sa a yi gwamnati lafiya a gama lafiya. Kakka ce ban maganar shari'a ba, saboda maganar shari'a ni a guri na wannan ba issue ba ne, saboda gwamnatin nan da Allah ne ya kawo ta. Ni na tabbata babu wani ɗan adam a duniya wanda ya isa ya ɗauke wannan gwamnatin sai in Allah da ya kawo ta ya so. Saboda haka ni wannan abun ya zama past tense a gona. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.